Karanta shi a matsayin tambaya, duk da ita tsakanin da take son ba ta ansa, amma akwai darasi a ciki. Bayala ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Allah ya taimaki farfesa, ya ƙara girma da ɗaukaka, ya ƙara wa shekaru albarka, amin. Malam, ina da ƙorafi, koke da kuma neman shawara daga gare ku. Shekara ta 11 da yin aure, a tunanina da kuma ƙaramin hangen da nake da shi matsayina na mace, ina jin cewa mijina yana matuƙar ƙaunata. Sai dai ta wata fuskar kuma sai na riƙa ganin kamar baya ƙaunata. A shekaru 11 tabbas ina da ci da sha bai gaza ba, kuma duk sallah ƙarama yakan yi mana kala bibbiyu na sutura ni da yarana. Inda duk zan je zai ɗauke ni a mashin ya kai ni, idan lokacin dawa yayi zai koma ya ɗauko ni. Idan ba ni da lafiya ko ba ni nan zai taimake ni da aikin gida da na yara. Ya kun bani damar fita neman ilimin addini, bai tauye ni ba, alhamdulillah. Kuma ina gode masa akan haka, Allah ya saka masa da alkhairi." Kai da jin wannan koke za ta yi, amma ka san ɗalibin ilimi ce, saboda haka sai da ta gode ma alherin shi, amma ku saurari halin da take kyama gare shi. Ta ce, "Sai dai babban matsala ta a shekaru 11 shi ne ban taɓa jin natsuwa ba da mijina a lokacin mu'amala auratayya, domin ni mace ce da Allah ya jarabce ni da son turare, ado, kwalliya, tsaftar jiki da kuma muhalli, wato ƙazami ne kenan. Duk sanda babu wannan zan kasance cikin damuwa da rashin walwala. Mala, har ma rashin lafiya nake yi a lokacin da na ji wari marar daɗi, akasin ƙamshi a jikin wani, bare kuma jikina ko na mijina. To sai kasance na sami miji zai iya kwana 2 ko 3 bai wanka ba, zai iya shekara bai shafa turare ba. Wallahi ba don na yi magana da wani mutum wata rana ya ce mai awala ni ban taɓa fanda turare ba, don na ji wannan kunna, wallahi da ban iya gaskata ka. A ce wai ɗan adam baligi yana iya shekara bai sa turare ba, wannan jaki ne, ai wannan dabba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake mutunta kamar turare. Yanzu kun ga na shahe wani abu hannu, wallahi turaren gemu na ne ya sauko. Ai kuskure ne a ce wai dan adam wai bai ta'amuli da turare, a ce har matarka ta ce ta shaida kana shekara shekara baka shafa turare ba. Kai jama'a, bari dai ban son sharhi don labarin mai tsawo ne, ku saurara ku ji. Ta ce zai iya shekara bai shafa turare ba, zai iya sati 2, wata ɗaya bai brush ba, bai yi asawaki ba, sai da kurkure bakinsa. Ta ce san ba na ƙaunar ɗoyin bakinsa, nakan ji kamar zan yi amai. Wannan true life story, tana ba da labarin abin da yake faruwa gare ta, kuma ba ta san zan karanta muku shi ba, ba da ba ta rubuta sunanta ba. Don haka ne kuma ina faɗin abin da yana faruwa ne, don yana da kyau mu sani jama'a, mu kuma gyara. Ta ce baya siya min turare ko da haihuwa ne, baya siya min lotion ko cream ko mai sanyi, baya bani kuɗin lalle ko da ga sallah ne. Idan kuma na biya kuɗi na yi, kowa ya gani sai ya yaba, amma ban da shi. Ba abin da mata suka tsana irin a ce wai duk ƙoƙarin su burge ka baka gwani an burge ka. Ita ko da munafurci ka ce, "Kai, yau Talatu duk garin nan ba irin ki," za ta ji wani irin daɗi. Kun bai rage ka da komi, ka sallame ta, bai rage ka da komi. Ta ce baya cewa komai, hijabi, takalmi daga shekara sai shekara, ko wani guda ɗaya. A wannan yana da talauci ne, sai kuma wata shekara, don ai yanzu ma maganar talaucin sura ba irin ta dori ɗin. Ta ce to yanzu ma ya daina ko da ga sallar, ɗan kunne, sarƙa, awarwaro, agogo ko zobe, underwears baya saya min ko ɗaya, ko da haihuwa ne baya mun. Kaga duk wannan kuskure ne. A ce mace akwai lokacin da ma za ka ɗan bata liberty, ka ɗan sakan mata mara cikin kuɗin da kake bata na wasu hidimomi. Wani abin tana jin kunya ta ce ba ni in siya. Wasu abubuwan da take amfani da su ba bai kamata sai ka shigo a ciki ba. A shekarun da muka yi ba ya taɓa yi wa mahaifa na alkhairi don kansa, sai dai idan na gaza haƙuri na roƙe sa wani lokaci. Wani lokaci sai mun yi faɗa rai ya ɓaci, Sannan ke ba wa iyayena wani kyautar. Shi kawai iyayensa ya sani, ni kuma ai yana ciyar da ni, ba a gani na a ce ina da yunwa. Wani yana cikin kuma wasu abubuwan da da yawa maza ba su la'akari da su. Cewa in akwai alheri a gidanta inda take, a zai ta sha'awar alheri ya je gidansu ko? Wanda ana magana da wanda zarafinsa ya kai. Wani hannu baka hannu aku shi ne abinda suka ci gidan ma akwai wahala. To irin sai ita ba ta magana a taimaki iyayenta, amma wanda yana da halin da zai taimake su, to yana laifin ya taimake su? Hasara ce? Akwai mutu wanda ya mutunta ka duniya kamar su. Ta ce duk wasu dabaru namu na mata da nake da su gurin na shawo kansa ya daina rashin tsafta, ta koma can ga wancan magana, tana nan tana damun ta kenan. Ya daina rashin tsafta a jikinsa da muhallinsa na yi, amma har yanzu babu natija sai kaɗan daga ciki. Hakan ya sa haƙuri da kawaicin da nake a yanzu, daga bayan nan ba na iya kawaicin. Yanzu ta kai za mu iya wata 3, 4, 5 mu'amala auratayya ba ta shiga tsakaninmu ba. Kuma wallahi malam, ina da sha'awa domin lafiya ta kalau, shekaruna ta faɗi adadin shekarun, ba sai na karanta muku ba don ka wani hankalinsa ya gauta. Sai dai matsalar wannan rashin ƙanshin mai daɗi da zai bani damar sakin jiki da shi, domin ko da ya zo idan wannan ra'ihar bakin tasa ko ta wandonsa, kai la ilaha illa wannan dai kucaki ne wannan. Idan wannan ra'ihar bakin tasa ko ta wandonsa ta doki hanci na, shikenan ba zan sake ji sha'awa ba. Kai, inna lillahi. Malam, ka taimake da shawarwari, wallahi ina cikin ƙalubale a yanzu, babu zaman lafiya sam a tsakaninmu, kullum faɗa, kullum ganin laifin juna. Babban matsalar ba na iya girmama shi a yanzu yanda ya kamata matsayinsa na mijina. Ina gudun ya riga ni mutuwa a tambaye ni haƙƙinsa ko wani haƙƙinsa ya kai ni cikin wuta, duk da irin wannan ƙalubalen da nake fuskanta a yanzu. Daga ɗalibar ku, wassalamu alaikum warahmatullah. To kaga dai ina ga karanta wannan wasiƙar kaɗai ai yana ƙunshe da darasi jama'a. Da haka maza, don Allah mu gyara. Wallahi bulaliya ce, bulaliya ce. Ai da na karanta sai da kira ya na ce to ku zo ku ji wani abin, ku ji wani labari na. Ni kuma kuri nake musu don nan duk waɗanga matsaloli ni ban da ko guda, alhamdulillah. Eh, kun ji halin da wasu ke rayuwa. So kada namiji ya ɗauki cewa matarsa ba ta da haƙƙi. Kai kan kai wani lokaci a nan masallaci sai ka ji wani kamar bai san ciwon kansa ba. An yi sallah amma Allah Allah kake a ƙara sallah ka canza wuri tsakaninka da shi. To wannan in yana da mata a haka, saboda Allah, ya cuta mata ko bai cuta mata ba? Ya cuta mata. Sannan kuma shi jin yake ba ta da haƙƙi. Abinda Allah ta'ala ya ce, walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da aka ɗora musu, su ma an ba su irinsa gwargwadon iko. Saboda haka yadda aka ce ta yi wanka, ta yi tsafta, ta yi kwalliya, ta yi ƙamshi, ta nuna so zuwa gare ka, duk kai ma an ce kai su. Ibnu Abbas yakan tashi da safe ya yi wanka, ya caɓa ado, ya yi kwalliya, ya kuma sai matarsa ce ina zuwa, cewa wallahi ki kaɗai ne ma. Ya faɗa ya ce inni la atazayyanu limra'ati kama ta tazayyanu li, ina ado don matata kamar yadda take yi don ni. So a ce kai baka da kyau sai da zaka fita. To shi irin wannan kucakin mijin wannan matar, ga alama ko zai fita duk magana guda ce, duk magana guda ce. So mu yi ƙoƙari mu gyara. Da yawa mace tana da tsaftar ta ga ɗabi'a, amma sai ta sami mijinta bai san darajar tsaftar ba. Tsafta ba ta da arha. Yadda ka san ake buƙata kashe kuɗi don a ci abinci ciki ya ɗau nauyi, haka ake kashe kuɗi a yi tsafta. Sabulan wanka ma kashi-kashi ne, na wanki kashi-kashi ne. In dai shiga supermarket sayan sabulu, sai masu leda ne, sai na kece na ji kamshi da kaina. Wani sabulun aka wanki riga da shi sai ta dame ka. So na wanki iri-iri ne, na wanka ma kala-kala ne. Akwai buƙatar tsaftar baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shiga gidansa, abu na farko da yake shine aswaki. To kai yanzu Allah ya kawo maka sauƙi, maimakon aswaki da in kai sai ka sa ruwa ka wanke saboda dan irin nau'in kanshi in dogon yaro ne misali ko makamancinsa. To yanzu akwai wanda kanshi ne ma zai sa bakinka. Ita tana iya nata ƙoƙari, wata mata har da dan sweet take daukowa in miji ya kusa ta dan jaga bakinta don dai ya ji kamshi.
Amma ka ce duk ka damu da wannan ba. To ni ina ga karanta wasiƙa kaɗai ya isa kowane mai makansa ya sabi. Don Allah mai kyautata zamantakewa da iyalanmu. Kuma masu wa'azi wuraren walima, ku daina dama ɗaya ku faɗa wa mata da za su yi maza. Duk abin da aka ce mace ce ma namiji, wallahi an ce miji ya ma mace. Saboda haka ku riƙa haɗa biyu. Sheikh Kabiru Gombe na gana kai yana buga ne buga nan ko? Dr. Gadon Kaya shi ma yana ƙoƙari a wannan babi. Triumph kafin su ma duk Sheikh Jafar Albani Zaria duk suna ƙoƙari a kamanta, a faɗa ma maza haƙƙinsu, a faɗa ma mata haƙƙinsu. Haka masu wa'azin walima, ku daina damun mata su kaɗai da haƙƙoƙinsu, maza ma a faɗa musu. In so samu ne, in za a yi aure to a yi waliman mata, a yi ta maza. Abin da ke nufi, a yi bikin maza, a yi na mata, a kowane a lurar da shi abin da haƙƙinsa. Haka in an zo, kar a nuna ma namiji ɗai haƙƙin da za ta bashi, a faɗa min shi ma haƙƙin da yake wajibi ya bata. Allah ka samu gama lafiya, mu wanye lafiya. Na'am. Yanzu ga dai wannan tana faɗi cewa duk irin dabarunsu na mata da take tayi, amma mutumin naka ya kasa zama, ya kasa barin zama ƙazami. To kuma iyaye, idan yaro ya zo neman aure, in kun ga ba ɗan gaye ba ne, to ku sa alamar tambaya, kai ya zan ƙazami ne. Amma akwai ɗan gaye masu kwaskwari fa kuma wanda zai gyaggyara ne. Eh, ai ko ni ban san shi ba. Na'am.
Akwai gaskiya matan suna korafi da yawa. Muna karantar da su da yawa, wurare da yawa. Suna cewa muna ta damun su da su yi ma maza biyayya da kaza da kaza.
Amma kuma maza su ba
Kuma duk abubuwan da muka casa musu irin waɗanda sai da su
ba su yi.
Maza kangararru na da kafuwa da kuma jiji da kansu
Ni ma na sha faɗa, maza duk sun riƙe rijalu qawamun 'alan nisa, amma ba su riƙe walin rijali alaihin na daraja ba. So ku masu wa'azi, ina son ku karkata sosai akan maza, su ma su riƙa abin nan, su riƙa yin abin da ya kamata. Akwai magana yan uwa na Palestine, eh, wanda ana iya zuwa wurin alkali in dalili ya kama. Don misali warin baki, akwai na rashin lafiya, an yadda alkali ya raba aure idan mace bata san da shi ba aka ɗaura aure. So in mutum ya zo shi ba, kaga akwai wanda suna da wannan damuwar amma ba su iya zuwa asibiti a tantance a ba su magani. Mouth ulcer ake kiran shi. Akwai maganin da za a baka ka sha don ɗoyin da cikin ciki yake fitowa, kuma damuwa ita ce kai baka jinsa, amma na tare da kai yana jinsa. Sannan akwai wanda za a baka ka kurkura baki. Akwai wani ɗan ruwan wanke baki da duk kemis kemis samun manya ana sai da shi ga kwalba. In ka sayi guda, ni alhamdulillah ban da wannan ciwon, amma na lokacin da saboda gayuna nake sayan shi, to ina tabbata maka in na sai kwalba guda yana wata guda kofi. So ina layi kana kurkura baki, akwai magani wanda zai kai ciki. To a wannan ciwon da an yadda in ba ka warke ba alkali ya raba aure. To don haka idan kazanta ta kai ta kai irin wannan da ta yi bayani, in ta kai haka ya halatta ta je ga alkali ya raba aure. Amma damuwa ita ce zaka isko ta ce shekarar su 11, ila ko da zaka diba suna da 'ya'ya huɗu. In ka raba aure wata sabon tana zaka ji.
Akwai masu sana'o'i iri kamar irin kihi, nama.
Madalla, akwai masu sana'o'i waɗanda ke buƙatar Ahsant, ka kyauta.
Kanikawa.
Malam, 1989 na dawo daga Sudan, na je Makka, na tarar da 'yan Ghana suna ɗinkuna na zamani masu kyau. Na sayi fararen yaduka, aka yi mana ɗinki na gayu. Na saurayi na. Na zo nan Tsamiyar Dila, wani mai manja ya zo ya ɓata mini su wurin sallah. Wallahi har yau ban manta wannan, kuma har yau ina ganin sa. Yau shekara nawa jama'a? 89. Eh, wallahi na taba kula ba ni iya mantawa ne, bakin cikin da ya sami yayi yawa. To kaga matarsa ya za ta ji in yi zan baya da tsafta? Su wannan sana'o'i ne halas, masu kyau, masu albarka, masu daraja, irin sana'ar manja, kanikanci, sayar da kifi, sayar da nama, har ma akwai masu tonon shadda da sauransu. Duk sana'o'i ne, but kai ana buƙatar ka yi tsafta sama da wadda sauran mutane kai don ka koma mutum. Nan masallacinmu na Mabera, na sa doka, akwai ma'aikatan da bai da su shiga cikin masallaci su yi sallah.
Eh, saboda za su je su ɓata masallaci, su ɓata masallata. In dai ba za ka iya canza kayan aiki ka zo wurin ibada ba, to kuma gehe ka ibadarka. Ni kuma kiyasi na da wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wanda ya ci tafarnuwa ko albasa kai shigo masallaci. To in ya zan warin da a cikin bakinka ko ga jikinka yana cuta wa masallaci, to wanda aka rigarka ya zo da rigar ta mai kyau fa. Kafet ɗinmu da muka saye da ƙasar Saudiya fa, kuma muke sa injin muna goge ta, muna wanke ta, ka zo ka sa mata abin da ba ta wankuwa. So a taƙaice yana da kyau kowa ya kula da yanayinsa kuma ya san mu'amalarsa da abokin zamansa, ba iyali kaɗai ba, har sauran jama'a, ɗalibi a aji, ɗan kasuwa a wurin kasuwancinsa, ‘yan uwan musulmi a masallaci da sauransu. Na ce akwai magana ‘yan uwa na Falasɗin kwanan nan dai, na tabbata ko ina ana ta magana, kuma na tabbata duk musulmi mai hankali dai yana biye da labarin da ake cikin su kuma yana cikin damuwa. Magana ce a musu addu'a, to magana ce da bai ko kamata har sai mun tsaya nanata ta ba. A hakika ne an kai inda ma ya kamata mu musu kunuti a cikin sallolinmu. Banda wannan kuma akwai gudunmawa da ake harhaɗawa. Ni na so mu samu zama da 'yan uwa nan Sokoto a haɗa kai domin mu samu akawun guda da ko ina za a zuba, ban samu ba. Zaka alkawarin da na yi a huɗubar Juma'a da ta wuce na ba da rabin albashi na, alhamdulillah, albashi na ya shigo 31 ga wata, yaushe 31 jiya ko da dare ma. To mai gida Tinubu bai bari wata ya mutu duka ba, don da 12n dare ta yi da mun shiga Nuwamba. An biya, sai dai da yanke yanke wanda ni ban saba ganin su ba. Mun ɗauka gwamnatin nan za ta ɗan bambanta da waccan mai alkawari ta saba. Ai mana alkawarin ƙare ƙare, ai mana alkawarin arrears. Abinda na samu yanzu yana da ragi na wajen 100,000 da na watan da ya wuce. Amma dai abinda na samun na raba biyu daidai, kuma na tura ga akawun ɗin Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque, Sheikh Abubakar Gumi Islamic Center, wanda Dr. Ahmad Gumi ya fitar. Accounts ne guda biyu wanda duk ka jefa ana tara, har an faɗi ma adadin mutanen da suka bayar zuwa shekaran jiya da adadin miliyan 7 da 900. To ni kiran da nake, duk wanda an mai wata sana'a ya ware percentage daga 1%. Zakka dai ita shekara 2.5 ne ko? To 1%, ni 50% na bayar, amma na albashin wata guda. To koda na wata guda, koda na sana'a yini guda, ka dai ware wani percentage, ka je wurin mai POS ka ɗauki abin nan ka bayar. Na bugo takardar da account numbers ɗin suna cikin motata, ka fito da shi, laƙa ta kamata a yi nan, a yi kwafi ma a laƙa sauran masallatai. Accounts guda biyu ne, duk wanda ka jefa ciki za su lissafa, za a haɗa. Sun gayyato ambasadan ma na Falasɗin ya zo nan Sultan Bello, an yi hira da shi. Saboda haka kaga in aka tattara aka bashi, mu dai mun yi namu. Muna roƙon kuma Allah ɗauke sarki ya karɓa muna, su kuma Allah ya sassauta musu halin da suke ciki. Abu na uku kuma muhimmi ne, shine mu duba duk sana'o'in da maƙiyan nan namu suke yi, wanda cikin jikinmu suke ɗiba kuɗin nan suna ba Isra'ila makamai, mu hana su. Akwai da dama waɗanda ina ga kamar muna amfani da su. Akwai inda na ina idanu suke. Kaga akwai Philip Morris, wannan sigari ce, kamar an daina yanta ko ana har yanzu. McDonald's, ba mu da sunan sai wajen su Abuja ko. Akwai Coca-Cola da Pepsi Cola, duk nasu ne. Akwai Burger King, Burger suke ce mai ko Baja. Akwai Pizza Hut, da yake ni ba abinci na ba ne damun. Akwai Pizza Hut, akwai Chili's, akwai Fuddruckers. Duk dai abin da ka san cewa na maƙiyanmu ne, to ka ƙaurace masa. Yanzu aƙalla dai da yanda so samu ne, duk musulmi mai shan sigari, domin duk kamfanin tobacco na duniya kakakaf, duk inda suka zagaya ƙarshe mallakar Isra'ila ne, mallakar Yahudawa ne. Duk musulmi mai shan sigari aƙalla ya ɗahirta yanzu, ya ce ya daina. Ɗan naira 20, 30 ɗin nan, ana shan ta naira 20 ga yini,